Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu. Insha Allahu a bidiyon mu na yau za mu yi muku bayani game da yadda mutum zai buɗe wannan wallet ɗin ta cryptocurrency, wato Binance Wallet. Kwanaki mun yi bidiyo akan yadda mutum zai buɗe Luno da kuma Roqqu. To shine muka ga ya dace kuma mu yi bidiyo akan yadda mutum zai rijista da Binance, saboda su ma manya-manyan suna ɗaya daga cikin manya-manyan wallet da muke da su. Kuma su wannan Binance Wallet ɗin suna da abubuwa da yawa. Wato har trading ana yi kamar yadda ake trading forex, sannan kuma suna yin peer to peer trading. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu tafi kai tsaye inda za mu yi rijista da wannan wallet na Binance. Kamar yadda kuka sani, za ka iya tafiya direct ta wannan ɗinka, wato ka shiga browser, ka shiga Google, ka yi searching ɗin Binance ka je ka buɗe. Ko kuma idan wani ya turo ma ta WhatsApp link ɗin, kamar yadda kuke gani ni ga link nan an turo min, kawai zan bi link ɗin direct, ya fi sauƙi. Ga shi nan wannan da kuke gani a ƙasa, create a free account Binance. To kawai zan taɓa wannan blue rubutu ɗin ne direct zai kai ni inda zan register. Yawwa, ga shi nan na taɓa ya kawo ni. Wannan shine fuskar da zai kawo ni, wato inda zan yi register. Ga shi nan create a free account. To ga shi nan option ne guda biyu. Zan iya sa email ɗina na buɗe da email, sannan zan iya sa lambar wayana na buɗe da lambar waya. Kawai sai na taɓa create account. Idan na sa email ɗina akwai verification da za su tura min ta email. Idan ma lambar waya na sa akwai verification za su turo min ta lambar waya na. A misali na sa phone number, so ga shi nan sai na fara sa wannan country code ɗin. A misali bari na yi searching ƙasa na Najeriya. Yawwa, ga shi nan Najeriya ta fito. To tun daga country code ɗina nan kawai abun da zan sa gaba sai na sa ba ziron farko. Zan iya sa 8037 79 550 sai 25. So a nan ƙasa sai na sa password ɗina. Na sa password kawai sai na taɓa create account. Da na taɓa create account shikenan zai buɗe mun wato dashboard ɗina, sai kuma na ƙarasa sa sauran abubuwan, wato na yi KYC. Amma dai bari mu shiga mu buɗe gaba ɗaya sai ku gani. Ga shi nan akwai wani verification da zai sama da zai sako ma. Wannan shine security verification da za ka yi na farko, wato wannan arrow ɗin za ka yi slicing. Ga shi nan kamar yadda kuke gani, in kai slicing ɗinsa zai kawo ma wannan abun, zai motsa zai shiga cikin gurin da suke so ka shiga, kamar wannan kenan. Ga shi nan kamar yadda kuke gani, ga shi nan na sa shi a ciki ya yi ticking. Sai kuma nan da za su tambaye ka za a turo ma verification. So idan da lambar waya ka yi amfani, idan da email ka yi amfani, to sai ka taɓa inda aka rubuta send verification ɗin nan. To za su turo mun, yauwa ga shi nan kuna ji an turo mun verification code ga lambar wayan da na yi amfani da shi. To kawai sai ka sa verification code ɗin a cikin nan. Yauwa, da ka sa zai tafi direct kai tsaye sai ya buɗe ma. Yauwa, kamar yadda kuke gani ga shi nan ya buɗe. Wannan shine fuskar farko da zai buɗe ma, wato dashboard kenan. Ga shi nan welcome to Binance. Ga shi nan na yi register, na yi 2FA verification. So kamar yadda kuke gani ga shi nan wannan shine dashboard, wato a dashboard muke.
So akwai abubuwa da yawa ga su nan a gaban dashboard ɗin nan. Za ku ga ga payment nan, ga security nan, ga reward center nan, ga su nan dai abubuwa ne da yawa, ga settings, ga wajen referral inda za ka shiga ka ga referral link ɗinka. To abin da mutum zai fara yi, sai ka taɓa gurin menu ɗin nan, ko in ce wajen profile ɗin nan, wannan kenan. Bari mu shiga nan wajen profile ku gani. Yauwa, kun gani profile ɗina an rubuta min gashi nan verified, ga wajen security nan, ga wajen identification nan. To nan mutum zai fara shiga ya tabbatar ya je ya yi verifying ɗin account ɗinsa. Kar mutum ya sake ya ce zai siya ko ya siyar, ya ce zai yi trading ba tare da ya yi verifying ba. Dole sai mutum ya yi verifying, wato nan gurin an rubuta mai verified, sannan zai fara trading. Ga shi nan wajen identification da security duk mutum zai shiga ya cike wannan. Ga wajen referral nan, kuma ga wajen log out nan. Sai abu na gaba, wato wajen menu ɗin nan na gaban profile, wannan kenan. Shi ma bari mu shiga ku ga me yake ɗauke da shi. Shi kuma wannan shine inda wallet ɗinka yake. Ga su nan su ma abubuwa ne da yawa. Binance yana da yawa sosai. Akwai abubuwa da yawa da yake ɗauke da su wanda mutum in ba rijista mutum ya ba, yana shiga a hankali a hankali ba zai gano wasu abubuwan ba. Kuma gaskiya ba lokaci da za a ce za mu yi bidiyo mu ce za mu yi bayani filla filla akan komai, sabida bidiyon zai ɗau lokaci mai tsawo. So wannan dai shine, ga wallet nan a farko. In ka taɓa wallet ɗinka, ga su nan akwai overview, akwai fiat, akwai margin da futures da kuma P2P. Ga su nan dai abubuwa ne da yawa. In Allah ya yarda duk wani abu mai muhimmanci, musamman 2PT, wannan P2P ɗin nan, za mu yi bidiyo shi ma musamman a kansa, saboda yanzu kamar yadda kuka sani CBN sun yi banning ɗin cryptocurrency. Duk wanda yake so ya sayi crypto currency sai dai a siya ta P2P, wato Binance za su haɗa ka da wanda za ka siya in siya za ka yi, idan kuma siyarwa za ka yi za su haɗa ka da wanda zai siyar. To za mu yi bidiyo a kansa saboda yanzu haka akwai masu coins da yawa suna so za su siyar amma ba su san yadda ake yin P2P ɗin nan ba. To in Allah ya yarda za mu yi bidiyo kwanan nan akan yadda mutum zai siya ya siyar ta hanyar P2P. Ga shi nan sai order, ga wallet nan, ga order nan, ga notification nan, ga product, ga buy crypto inda za ka shiga ka sayi crypto ɗin ko ta direct akan Binance ɗin ko kuma ta P2P ɗin. Ga market nan inda za ka ga wannan ɗin kasuwa, wato yadda cryptocurrency suke hada-hada a kasuwa. Ga gurin trade nan inda za ka yi trading. Su a Binance ana yin trading kamar yadda ake yin trading na forex na currency. To su ma a Binance za ka iya yin trading na cryptocurrency. Wato ka haɗa wani currency ɗin da wannan, wani cryptocurrency ɗin da wani, ka yi haɗa su ka yi trading ɗinsu a take. Su nan ba iya kawai ka siya ka ajiye ba ne, idan ya yi riba ka siyar. Za ka iya yin trading kamar yadda ake yin trading na forex. Ga finance nan, ga download nan, ga kuma inda za ka zaɓi language ɗinka da kuma currency ɗinka. So wannan kenan a taƙaice. Idan ka yi scrolling kuma za ka ga nan duka a dashboard ɗina ne. Ga shi nan in mutum ya scrolling duk za ka wannan. Ga payment nan, ga security nan, ga reward nan. Ga su nan dai abubuwa ne da yawa, kowanne in muka shiga yawa ne da shi. Idan kuma so kake kai contacting ɗinsu, ga wani guri nan mai alamar chatting a nan ƙasa wajen hannuna na dama. So idan kana so kai contacting, kai magana da customer care, nan za ka taɓa. So wannan wani ɗan short video ne muka yi shi a taƙaice game da yadda mutum zai yi rijista da wannan Binance ɗin. Gaskiya akwai abubuwa da yawa, babu lokaci da za mu ce za mu shiga komai da komai a ɗauko shi a yi bayani. Amma idan mutum ya yi rijistar, idan akwai wani abu da bai gane ba zai iya mana magana ko ta comment ne, in Allah ya yarda za mu ba shi amsa. Sannan kuma za mu ajiye link ɗin wannan wallet ɗin, wato Binance Wallet, idan akwai mai sha'awa Zai iya bi direct ta link ɗin shi ma ya yi rijista. Yauwa, to za mu dakata a nan, sai kuma idan Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyo na gaba. In Allah ya yarda za mu yi muku bidiyo akan P2P trading, wato peer to peer, yanda za ka sayi cryptocurrency ko Bitcoin ko Ethereum ko USDT ko shi BNB ɗin, inda yanda za ka siye shi direct, za su haɗa ka da mai siya. Idan siyarwa za ka yi, idan kuma siya za ka yi, za su haɗa ka da mai siyarwa. Tunda Central Bank of Nigeria sun yi banning ɗin cryptocurrency, to yanzu idan mutum zai siya sai dai ya siya ta peer to peer. Idan kuma kana da wanda kake da shi ka san shi, za ka iya siya in yana so, za ka iya siyar mai in yana so. Idan kuma siya za ka yi, za ka iya siya a gurin wanda ka sani. To a nan za mu dakata da wannan bidiyon. Har ila yau dai muna roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel ɗin namu mai albarka, ya daure ya taimaka ya yi mana subscribing. Sannan idan bidiyon nan ya burge ka, ka yi liking, sannan kuma ka yi sharing ɗinsa ga sauran 'yan uwa. Sai Allah ya sake sada mu.